محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A ƙasar Hausa idan aka ce watan Maulidi, ana nufin watan Rabi'u Awwal, wata na uku a ƙidayar watannin Musulunci. Maulidi ko yana nufin rana, mako ko duk wani lokaci da musulmi suke bikin tunawa da haihuwar fiyayyen halitta, manzon Allah Annabi Muhammad salawatullahi alaihi wa ali. Buki da tarukan Maulidi sananne kuma da ɗaɗɗan al'amari ne a cikin tarihin Musulunci da musulmi a ƙasar Hausa. Tarihi ya nuna turan gini turan zani, wato Musulunci ya zo ƙasarmu ne ta hannun masoya Maulidin manzon Allah. Da haka Maulidi ya zama wani babban ɓangare mai muhimmanci na rayuwar musulmi a nahiyarmu. Tajdidin addini da mujaddidi Shehu Usman Dan Fodiyo ya jagoranta ya ƙara ƙarfafar da al'amarin maulidin, kasantuwarsu masu nuna ƙauna da biyayya ga duk wani abu da ya shafi al'amarin manzon Allah. Sun riƙe lokutan maulidi domin nuna manzon Allah ƙauna, sannan da tarbiyyantar da manyan gobe soyayyar mai tsira da aminci. A farkon al'amari, maulidi taro ne da ya taƙaitu ga wasu ranaku, wato ranar 12 ga wata, wato ranar haihuwa, sai kuma ranar 19 ga wata, ranar suna. Al'ummar musulmi kan taru a wuraren da ake shirya maulidojin, a gidajen malamai, makarantu, masallatai da gidajen sharifai da sauransu, su saurari jawaban malamai akan tarihin rayuwar manzon Allah, kyawawan halayyarsa da muhimmancin koyi da su, da kuma wajibcin nuna ƙauna ga Annabi Muhammad da makusantansa. Alaramomi su yi karatu daga Alƙur'ani mai girma, sha'irai kuma su rera yabon manzon Allah daga Ishiriniya da sauran littattafan madahu. Daga ƙarshe kuma a sha walima daga arzikin da Allah ya azurta su da shi albarkacin ɗangatansa Annabi Muhammad. Haka maulidi ya gudana tsawon lokaci. Sannu a hankali ana tafiya al'amarin maulidi na ƙara bunƙasa tsakanin musulmi, har aka iso lokacin da makarantun Islamiyya suka fara yawaita, inda su ma suka rungumi al'amarin maulidi ka'in da na'in ta hanyar gudanar da tarukan a cikin makarantun Islamiyya, ƙari a kan wanda aka saba yi. A cikin shekarun saba'inoni, makarantun Islamiyya da wasu ƙungiyoyin addini suka soma gudanar da zagayen maulidi a kan titunan cikin gari, inda suke suna tafe suna rera yabo ga ma'aiki da salati da tasbihi da istighfari. A ƙarshe su taru a wani wuri mai girma domin rufewa, inda a nan za a yi sallah da sauraron jawaban malamai. Wannan salo na maulidi shi ya rinka bunƙasa har muka kawo wannan zamani da al'amarin maulidi ya zama hantsi leƙa gidan kowa. Bayyana harkar Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah ta ƙara bunƙasa al'amarin maulidi a tsakanin al'ummarmu. Salon shirya manya da ƙananan tarukan maulidoji da gagaruma da ƙananan muzaharori domin maulidi a birane da ƙauyuka da suka zo da shi, hakan ya ƙara haskaka al'amarin maulidi a tsakanin al'ummar musulmi. Salon yadda suke ƙawata filayen tarukan maulidi da kwalliya, waƙoƙin yabo, faraitin 'yan makaranta, raba kyaututtuka, gayyatar dukkan masoya manzon Allah wajen tarukan, ya ƙara cusa sha'awar shirya tarukan maulidi musamman ga zukatan matasa. Ta kai yanzu a ƙasarmu ba zancen kwanaki ko watan maulidi ake yi ba, a'a, zancen kakar maulidi ake yi, wadda ake fara tun daga farkon watan Rabi'u Awwal zuwa ƙarshen watan Sha'aban. Daga cikin aikin da za a ba mutum a ƙasar nan wanda zai yi wahalar aikata, akwai lissafin yawan mauludojin da ake shiryawa da inda ake shirya su, domin ba maganar gari ake yi ba, yanzu maganar gida-gida ake yi. Kambama da bunƙasa al'amarin maulidi tuni ya toshe wata 'yar murya da ta ɗago tana sukan halaccin maulidi. Shiru kake ji, babu wata murya da ke tasiri sai ta ambatan Maulidin Manzon Allah Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidan shi tsarkaka.
محمد